To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. 'Yan Nijar na son barka bayan gwamnati ta buɗe wuraren ibada da ta kulle kusan watanni 2 domin yaƙi da cutar corona. Za mu je Najeriya domin jin yadda rayuwa za ta kasance a yanzu bayan damuwar da jama'a suka shiga a lokacin kulle. Duk da cewa ƙasashe na ci gaba da sassauta matakan yaƙi da cutar coronavirus, har yanzu dai annobar na ci gaba da yin illa. Bari mu duba alƙalima na baya-bayan nan kan cutar. A duniya baki ɗaya, mutane sama da miliyan 4 su ne suka kamu da wannan cuta. Kawo yanzu kuma kusan mutane 300,000 ne cutar corona ta yi ajali. A Afirka kuwa mutane sama da 69,460 su ne suka kamu da COVID-19 ɗin. Wasu 200 wato 2,395 kuma sun mutu a nahiyar baki ɗaya. A ɓangare guda kuma, ofishin jakadancin Amurka a Tanzania ya bayyana haɗarin yaduwar cutar corona ɗin a birnin Dar es Salaam mai hada-hadar kasuwanci. A wata kakkausar sanarwa, ofishin ya shawarci ma'aikata da kuma iyalansu da su guji fita daga gida idan har ba buƙatar gaggawa ce ta taso ba. Har wa yau kuma ofishin ya ce saboda rashin kyawun fannin lafiya a ƙasar, marasa lafiya za su fuskanci barazanar samun kulawa. A hukumance dai sama da mutane 500 ne suka kamu da wannan cuta a Tanzania, wasu 21 kuma sun mutu. Shugaba John Magufuli ya birkita tunanin 'yan ƙasar bayan ɗisa ayar tambaya kan sahihancin gwajin na COVID-19 da kuma sanya dokokin da ba su taka kara sun karya ba idan aka kwatanta da wasu ƙasashen. A Sudan ta Kudu, karon farko jami'an lafiya sun sanar da samun cutar a sansanin 'yan gudun hijira. An samu mutum biyu da cutar corona a sansanin da ke Juba da kuma mutum guda a sansanin da ke Bentiu da ke arewacin ƙasar. Ƙwararru dai a fannin lafiya sun yi gargaɗin haɗarin da za a fuskanta matuƙar corona ɗin ta ci gaba da yaɗuwa a sansanonin ƙasar, inda sama da mutum 2,200 ke rayuwa a ciki. Mabiya addinai a Nijar sun soma koma wuraren ibada waɗanda gwamnati ta rufe tsawon makonni domin yaƙi da wannan cuta ta coronavirus. A daren jiya ne dai kakakin gwamnati kuma minista Abdulrahman Zakariya ya ba da umarnin sararwar wannan takunkumi da kuma dokar hana kai kawon da aka kafa a birnin Yamai. Amma dai ya ce idan ba a kiyaye ka'idojin da ya zayyana ba har aka koma gidan jiya, to za a koma wato wannan doka ta kulle. Ga abin da yake cewa kan matakan na kariya.
Lavage des mains au savon et au gel hydroalcoolique.
A wanke hannu da sabulu, da shafa man tsaftace hannu. A yi wa wuraren ibada feshin magani kafin a soma duk wata ibada. A buɗe tagogi da ƙofofi a lokacin ibada don iska ta shiga. A sa takunkumi. Kowa ya je masallaci da dardumarsa. A bar tazara aƙalla mita 1 tsakanin jama'a. A daina shan hannu yayin gaisawa da juna. Kada mutum ya je wurin ibada idan yana da alamun zazzaɓi, da tari, da ciwon maƙoshi, da ciwon jiki, da matsalar numfashi. Mutane su bar wurin ibada da zarar sun kammala abin da suke yi.
To ko yaya kuma 'yan Nijar ɗin suka ji bayan gwamnati ta ba su izinin sake koma wuraren ibadar su? Ga ta bakin wasu daga cikinsu.
Babban farin ciki na yanzu kuma a cikin wani abin da zan ce, sallar idi da za mu yi ta jam'u da al'umma 'yan uwana musulmi, ita wannan ina farin ciki a kanta, amma ba sallar juma'a ba, tunda sallar juma'a dama ni ban taɓa ratanta ba.
Wadda dama ka san komi na duniya yana da lokaci, komi yana da farko kuma yana da ƙarshe. To mu ma Allah godiya da aka buɗe masallacin ne da wuri na ibadu duka. Ubangiji Allah ya kauda mana wanga cuta, wannan bala'i Allah ya kawo san mana shi na ƙasashen musulmi duka da duniya gaba ɗaya.
To a gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Duk da yake mu ba haka muka so ba. Mu da fara ma lokacin da annobar ta zo, so muka yi ita gwamnati ta nuna mun mu talakawa cewa ga abin da ya zo ya faru a ƙasashen duniya, mu ma muna fatan kai ya zo ƙasarmu. Ga abubuwan da ya kamata a yi, mu shiga masallaci mu yi ibada, mu yi addu'a domin Allah kare mu da wannan masifar cuta ta COVID-19. To sai aka zo aka hana mu ibada. Yanzu amma wannan buɗewa da aka ce an ba mu dama mu je mu ci gaba da ibadunmu, za mu je mu yi sallar idi, za mu je mu yi ibadunmu a cikin masallatai. A gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Mutane suna ta korafin ya za a yi, kaka za a yi, to gashi dai Allah ka lokacin. Kenan mu abin da za mu cewa muna ma Allah godiya, Allahu ta'ala muna mashi godiya, kama Ubangiji Allah kamu wannan ƙarshe na ga annoba da ta zo ta addabi duniya gaba ɗaya.
Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sa gwamnatin mai albarka ta buɗe mana wannan al'amura namu tsawon kwanaki da dama da Allah ya sa komai ba ta daidai. Yanzu da fatan Allah ya yarda gashi kuma lokaci ya zo har sun buɗe, an samu al'amura sun tafi daidai, kasancewa an buɗe masallatai da sauransu da sauran ibadodi, musamman wannan wata mai albarka mai daraja.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. China za ta fara sake gwaji, wato za ta sake rufe hada-hada a wasu sassan ƙasar bayan samun waɗanda suka sake kamuwa da wannan cuta. Tuni birnin Jilin da ya dakatar da sufurin jirgin ƙasa da kuma motar bas da kuma taruwar jama'a saboda ƙarin masu wannan cuta. To amma mutanen da aka samu da corona kwanaki 2 da suka wuce an amince su fice daga birnin. A farkon makon ne kuma birnin Wuhan ya sanar da yi wa mutane miliyan 11 gwaji kan sake ɓullar wannan cuta. Kawo yanzu mutane 24 ne suka mutu a harin da 'yan bindiga suka kai ɓangaren haihuwa na wani asibiti a birnin Kabul na Afghanistan. Mata da ƙananan yara da jarirai biyu na daga cikin waɗanda suka mutu. A yammacin ƙasar kuwa wani ɗan ƙunar bakin wake ya tashi bam tare da hallaka masu zaman makoki 20. Tuni kuma ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Hukumar Lafiya ta Duniya na ci gaba da gargaɗi kan damuwar da mutane ke ciki a wannan lokaci da cutar corona ke ci gaba da yaɗuwa. Ƙasashe dai sun dakatar da harkokin kasuwanci domin rage yaduwarta, wanda hakan ke janyo miliyoyin mutane shiga tsananin damuwa. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage na fassarar rahoton Charles Magbulu.
Komawar lamura bayan kulle yayin da 'yan Najeriya a Legas ke ƙoƙarin sabo da sabon yanayin rayuwa. To amma yayin da ake ƙoƙarin ganin tattalin arziki ya tsaya da ƙafafuwansa, tuni an tilasta wasu ƙananan harkokin kasuwanci a ɓangaren gudanar da hidimomi sallamar ma'aikata. Sannu Olalekan. Olalekan Akinyomi na ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa ayyukansu. Ya ce hakan ya yi babban illa ga ƙwarin gwiwa da jin amfanin kansa.
Hakan ya sa ina jin ba ni da wani amfani, kamar dai ba ni da rai. Ba ni iya biyan wani muhimmin abu. Ba zai yiwu haka ya ci gaba ba. Ban san yadda mutane ke jurewa yayin da ba su da abin yi ko kuma suna zaune gida kawai ba. Saboda ba na son neman taimako daga mutane, ba na son dogara akan kowa don samun wani abu. Ina yin abubuwa ta irin yadda na iya. Don haka yanzu da abubuwa suke haka, ina ta tunanin ko me gaba za ta yi, to ya kamata ya faru yanzu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa za a iya asarar kusan rabin duk ayyuka a Afirka a cikin wannan lokaci na annoba, abin da zai haddasa matsananciyar damuwa ga mutanen yankin. Ƙari akan haka, kusan mutane biliyan 3 a ko'ina cikin duniya a halin yanzu suna zaune a gida ko kuma suna killace, abin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce na ƙara haddasa damuwa tare da kaɗaici. A Najeriya har yanzu akwai hanin haɗuwar mutane da yawa a wuri guda da kuma taruwar jama'a don yin ibada. Yayin da ƙarin mutane da yawa suka rasa ayyukansu, matsalar matsananciyar damuwa za ta yi yawa. To amma wannan ba shi ne karon farko da yankin ya fuskanci annoba ba. Wani martani a lokacin shine na samar da abinci da sauran muhimman abubuwa. Jean Claude Makanzo ya yi aiki a sahun gaba lokacin barkewar cutar Ebola mai kisa. To amma ya ce yayin da matakan da aka yi amfani da su suna aiki har yanzu, taimakon ƙawaye ya ragu matuƙa.
Abin da aka rasa a wannan lokaci na corona wanda kuma muke da a lokacin Ebola su ne ƙawaye waɗanda ke samar da abubuwa kamar abinci da kayan aiki don taimakawa wajen kwantar da hankalin jama'a. To amma a wannan lokacin na corona abin ya fi wuya saboda babu isasshen kuɗi. Dukkanin ƙasashe masu bayar da gudunmawa na fama da matsala iri ɗaya.
Mai yiwuwa dole ne ƙasashen Afirka da yawa da kansu su ɗauki nauyin mummunan sakamakon tattalin arzikin da cutar ta haddasa. To amma suna fatan ƙoƙarin shawo kanta da ake ci gaba da yi ya murƙushe ta cikin sauri don shawo kan illar matsananciyar damuwa da za ta biyo baya.
To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com/hausa. To amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.